Ganuwar Kano. Tarihi shine ƙashin bayan kowace al'umma. Ta hanyar kayayyaki da gine-ginen tarihi waɗanda su ne a zaman dirkoki da ake samun tushen tarihi. Waɗannan abubuwa suke zamtowa abeban kwatance tare da samar da gamsassun bayanai da hujjoji kan al'umma, addininsu, mu'amalarsu, ɗabi'unsu da kuma zamantakewarsu. A ɓangare ɗaya kuma akwai muhimmiyar ƙaruwa da ake da ire-iren waɗannan kayayyaki na tarihi ta fannin tattalin arziki da siyasa. A yau ɗaya daga cikin waɗannan gine-gine da kayayyaki na tarihi na cikin wani mummunan hali na lalacewa. Wannan ko ba wani abu ba ne illa ganuwar Kano.
Tarihinta saboda shigowar, saboda masu kawowa hari baƙi wa za su fito daga wani gun su kawo hari.
Ganuwa ce wacce ta zagaye Kano gaba ɗaya tun zamanin ana yaƙi, kuma wannan kaga history ne sosai mai muhimmanci.
An iza harsashin ginin ganuwar Kano ne a lokacin Sarki Usman Gaji Masu ɗan Waziri, jika a wajen Bagauda, wanda shine sarki na uku a jerin sarakunan Haɓe, wanda ya mulki a tsakanin 1095 zuwa 1134. Ganuwar da aka kammala ta a tsakiyar ƙarni na 14 lokacin mulkin Zamnagawa, sarki na biyar a jerin sarakuna. Ganuwar wadda ta zagaye birnin Kano ta kai tsawon kilomita 14, kuma kafataninta an yi ta ne da ƙasa wadda aka yaɓa jikinta da laka.
Bambancin ta ƙasa ce mai danƙo mai tubali, tubalin nan nata da kyar inda ƙasan dutse haka yake, tubalin nan nata wanda aka yi shi inda ƙasan dutse haka yake.
Tun farkon kafuwar birnin Kano ya kasance wata cibiya ta cinikayya tsakanin al'umma daban-daban waɗanda ke shigowa ta ɓangarori da dama. Hakan ya sa aka gina ganuwar domin killace tare da kula da shige da ficen jama'a da ke shigowa cikin garin. A shekarar 1003, lokacin da rundunar mayaƙan sojojin Birtaniya suka kama garin Kano, Sir Frederick Lugard, wato gwamna Gwalangwan kamar yadda ake kiran shi a wancan lokacin, shine babban jami'i mai kula da yankin arewacin Najeriya lokacin mulkin mallaka. Ya ce, irin tsantsan girman ganuwar da aka yi domin kariya daga abokanan gaba ya zarta tunani ko zaton sojojinmu. Ni dai ban taɓa zato ko tunanin wani abu mai girma kamar haka a Afirka ba.
Wannan shine hoton yadda Turawa suka fasa ƙofa a sakamakon lokacin da suka zo jihar Kano, sun tarar da duk ƙofofin jihar Kano guda 12 a rufe, kuma kowace ƙofa da dakarun da suke tare ƙofar. Saboda haka suka yi tunanin cewar ba za su iya shiga wannan ƙofar ba ta ƙarfin tuwo kai tsaye, tunda ba san yaya aka ƙirƙiri ya ko tsarin mutanen ciki yake ba. Saboda haka sai suka koma gefe, suka yi amfani da ƙarfin makaminsu wanda ake kira igwa, suka zo suka daidaita wani guri a jikin ganuwa, suka harba, suka fasa sabuwar ƙofa.
Ganuwar Kano, wadda aka gina sama da shekara 1000, na ɗaya daga cikin fitattun guraben tarihi wanda suke da muhimmanci matuƙa ga al'umma. Hukumar kula tare da adana kayan tarihi ta ƙasa ta yi shelar cewa ganuwar Kano na ƙarƙashin kulawarta ne tun shekarar 1979. Haka zalika, ganuwar na cikin jerin manyan guraben tarihi da buɗe ido na birnin. Hakan ya ba da nasara kasancewarta ɗaya daga cikin ababen tarihi na duniya wadda ke ƙarƙashin kulawar wani ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan matsayi ya sanya alfahari, murna da ɗagawa da al'umma ke nuna wa kayan tarihinmu na gargajiya. Duk da cewa akwai bunƙasar gari ta hanyar ci gaban zamani da sauye-sauye wanda kwararowar baƙi da fasaha na ciki, har yanzu alamun irin waɗannan kayayyakin tarihi ba su gushe ba. Duk da ƙoƙarin gwamnatoci, hukumomi da kuma jama'a masu kishin ƙasa, wasu a gefe guda sun duƙufa wajen tarwatsa wannan kyawawan ƙuduri ta hanyoyi da dama.
Da ka kai da wato in zan muku bayani gaskiya, Badalan nan girman ta ya kai inda ya kai, domin da hannun gurin take zuwa. Duk wannan gidan nan ne gidanmu ne inda na taso, dan tun ina yaro ne, tun da na taso haka na san Badalan nan haƙi zuwa nan gurin nan duk ita ce. Dan in zaka shiga gida zaka zo ta jikinta ne zaka biyo. To a dama can kafin ma wannan lokacin kofofin gidanmu da a nan baya suke, sai da ta kai ta kawo cewa Badala tana cinya a hankali, mutane suna sarewa, tana zaizaya, tana tafiya. To shine sai muka dawo muka jiya kofofin mu, sannan suka dawo nan gaba ɗaya, sai da an samu space a nan. Amma da kwata kwata babu. Dan abin gaskiya akwai cin rai. Da kana kare mu, kalli yanzu gidajen mu tituna suna kallo, motoci suna gani, wanda yake wucewa daga sun tsallake ma yana gani. Da ko babu wannan. Kai, abin akwai takaici gaskiya, ba daɗi gaskiya.
Irin waɗannan ɗabi'u da halaye sun kasance tarnaƙi ga ci gaban kasantuwar waɗannan kyawawan kayan tarihi da gine-gine.
A gaskiya wannan haka muka tashi muka ganta. Ni ba abin da zan iya cewa game da wannan, iya inda na ga babu ita ina haka na ganta. Sama da 50 years. Dan dai tun muna yara nan gun ba komai. Ga ku yanzu ga kurkura ga komai. Ai haka na kai shekara 50.
Salon annobar da take faɗawa waɗannan kayayyaki sun kasu kashi biyu. Akwai kashin farko wanda jama'a ne da kansu ke janyowa. Akwai kuma ɗaya kashin wanda yanayi da lokaci ke janyo shi. Gine-ginen gidaje ko shaguna da jama'a kan yi akan ganuwar ko jikinta na sahun gaba a jerin matsaloli da ganuwar ke fama da ita. Yawan tumbatsar da jama'a suka yi a cikin gari shine ya janyo buƙatuwar matsowa ga ganuwar saboda rashin filayen gine-gine.
In ba san zuciya ba, abin da aka zo aka samu na tarihi, me zai sa ka zo kai shago ko kai gida a kai?
Kuma asaliya haka ne mai girma gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kirkiro da wani kwamiti karfa wanda yake ƙarƙashin jagorancin Dr. Sule Bello, wanda su ne ainihin aka ɗora musu alhakin kula da yadda za a ga cewar an farfaɗo da waɗannan wurare namu na tarihi, musamman ganuwa da ƙofofi da shauran wurare na tarihi na wannan jiha tamu. Kuma alhamdulillahi wannan kwamiti na bakin ƙoƙarinsa, har mota mai girma gwamna ya ba wannan kwamiti, sannan kuma da mutane waɗanda za su je su riƙa zagayawa suna duba waɗannan wurare na tarihi, musamman badala da ƙofofi, inda duk suka ga irin waɗannan makamantan gine-gine da aka gina da kuma filaye da aka katange, za a zo a ba da rahoto saboda a je a ga cewa lalle an dakusar da wannan yunkuri na waɗannan mutane. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Wasu hukumomi tare da waɗansu masu unguwanni waɗanda suka yi maƙwabtaka da irin waɗannan gurare sun rinka yanka filaye suna sayarwa tare da ba da izinin gine-gine ba bisa tsari ba.
Wayansu hukumomi ne suka ba su tilas suka zo su yi, suka ƙara gidajensu, suka hawa jikin badala suke yi.
Mu dai mai unguwar mu na nan, mai unguwar Kulma, bai taɓa ba da izinin a zuwa haka ba, sai dai ya ba da dalilin in mun gani wa tsawon shekara 35 da na yi a nan, ko rushe ta aka yi ko taɓawa aka yi, zai ce in je gunsa in faɗa mar, ko kuma tambayi uban yaron da ya turo shi, ko shi mutumin da ya zo tambaya ya ce ni ne wane, ni kuma je in faɗa mar.
Akwai doka wacce ta yi hani ga yin gini a kai ko kusa da ganuwar. A cikin dokar ma har an ƙayyade tsawon ratar mita 30 tsakanin kowane gini da ganuwar. Amma ire-iren waɗannan mutanen sukan sa ƙafa su yi fatali da ita dokar.
Kira da za a yi da wannan mutane ɓata gari, saboda waɗansu ma ba a san daga inda suke ba, za a samu ɗaurin gindi su zo su yi wannan abu.
Wani babban ƙarin abin takaici shine yadda ake ƙwaƙule ƙasar jikin ganuwar domin yin gini. Hakan kuwa ba ƙaramin taimakawa yake ba wajen zaizayarta cikin hanzari. Ta wani fannin kuma, wasu sun mayar da ganuwar wani zango na sassaƙa da kwasar kayan aiki domin yin bugun bulan ƙasa, kwasar yashi da sauransu, wanda hakan kan samar musu da maƙudan kuɗaɗen tafi da lamuran rayuwa. Bincike ya nuna cewa a kullum ana yin sama da mangalar jaki 40 zuwa 50 ta yashi ko ƙasa, wadda ta yi daidai da tifa ɗaya ta motar yashi daga ganuwar Kano. Haka zalika, ana buga sama da bulan ƙasa 108,000 a kowace shekara daga ganuwar. Akwai matsalar masu tsaga da fasa ganuwar domin fitar da hanya. Wannan ita ma ba ƙaramar annoba ba ce da ta faɗa wa ganuwar.
Wani gun ma ya zama titi.
Dan yanzu in ka duba kamar jikin ƙofar Na'isa, in kai sa gaban kai gabar, ai kaga da motar ka zaka je ka tsallaka haka fice, kaga ya zama hanya.
Bincike ya nuna cewa ana da irin waɗannan ratsi wanda aka fi sani da haure sama da 16 a jikin ganuwar Kano.
Hauren School of Hygiene kenan. Amma asalin shi ana ce mai hauren mai kosai, wasu kuma suna cewa hauren sabon ƙofa, duk dai ɗaya ne. Asalin haure ba haure ba ne, badala ce. A gine yake gaba ɗaya, babu wani maganan hanya da sauransu. In za ka fita sai dai ka fita ta ƙofa ko ƙofar Waika kenan ko da sauran makamantan irin wannan. Ƙofar Waika, sabon ƙofa, ƙofar Na'isa, ƙofar Gadon Kai da sauransu. Daga baya abin ya zo ya zamanto haure.
A shekarar 2004 zuwa 2005, wani sashe na ganuwar tare da wasu sassa na ƙofofi suka samu ɗaukin gyara daga gwamnatin ƙasar Jamus. An kashe maƙudan kuɗaɗe har dalar Amurka 70,000 a ƙarƙashin wani shiri nata na ba da kariya ga kayan tarihi da al'adu na ƙasashe masu tasowa.
Ta zo ake mata aka samo waɗansu suka farfaɗo cewar a zo a gyara badala. Aka fara gini. Gini an kusa da wannan, an kusa da baƙar lamba, abu ya dakata. Shi ne kuma daga baya aka samu ɗan 'yan kishin ƙasa suka zo suka zuba ƙasa daga baya, yanzu ma tana nan wata ƙungiya suke za su da badala.
Akwai abubuwa da sun zama wajibi a duba matuƙar ana son gyara mai ɗorewa ga al'amarin. Wannan kuwa ya haɗa da fitar da sababbin hanyoyin gyara da suka haɗa da karkaɗe tsofaffin dokoki da ake da su akan kayan al'adu da gine-ginen tarihi. Idan muka duba ta wata fuskar kuma, akwai jahilci da jama'a ke da shi kan muhimmanci da darajar ire-iren waɗannan kayayyaki da gine-gine. Wannan shi zai sa hukumomi da alhakin lamarin ya rataya a wuyansu da su tashi tsaye wajen ba da kariya da kiraye-kiraye da faɗakarwa kan kayayyakin. Haka zalika, hukumomi da ke kula da tsara birane da ci gabansa ya kamata su lura da irin waɗannan kaya na ganin cewa ba su yarda wasu aikace-aikace na ƙawata gari sun cin musu ba. Akwai buƙatar samar da kuɗaɗe domin kula da kayayyakin tarihi don maganin lalacewa da kuma samar da jami'ai 'yan sa ido masu lura da su.